A yau zancen namu na Nijar ne. Da Allah idan ba ku mana subscribe mu, da Allah ku daure ku yi subscribe domin samun sabon bidiyon mu da zarar mun ɗora. Ba shakka kowa ya san kwanaki 5 da suka gabata an gudanar da taro inda ake so a kawo zaɓuɓɓuka da dama, inda ake so a tantance wani irin mataki ne za a ɗauka ko kuma wani irin abu ne za a zartarwa dangane da wannan mulki da ake gudanarwa na Nijar. Ba shakka mutane da yawa suna tofa albarkacin bakinsu, sun kawo zaɓuɓɓuka da dama a inda aka ware zaɓi guda uku. Mutane da yawa suka zaɓa, wasu suka cikin kashi 100, wasu suka ɗauki kashi 60, wasu suka ɗauki kashi 13, wasu suka ɗauki kashi 7 cikin hakan. To yanzu dai a yanzu za mu ba ku takaitaccen labari yadda abin ya kaya a yanzu. Wasu daga cikin manyan shawarorin da taron ƙasar Nijar ya gabatar a yau Alhamishi bayan share kwanaki 5 ana gudanar da shi a wannan Alhamisin. Shugaban gwamnatin mulkin sojin jamhuriyar Nijar Janar Abdurrahman Tchiani ya jagoranci bikin rufe taron tattaunawa don samarwa da Nijar sabuwar alƙibla a nan gaba. Mutane 674 daga sassan daban-daban na ƙasar ne suka halarci wannan taro a matsayin wakilai, inda suka tattauna a game da batutuwa daban-daban da suka haɗa da matsalolin da ƙasar ta ci karo da su a baya da kuma yanzu, tare da bayar da shawarwari kan yadda za a magance su zuwa nan gaba. Ga wasu daga cikin muhimman shawarorin da taron ya bayar kuma ake jiran shugaban ƙasa ya sanya hannu domin tabbatar da su a halin yanzu. Baiwa sojojin damar ci gaba da mulkin ƙarƙashin tsarin riƙon ƙwarya daga shekaru 5 da ake iya sabuntawa idan buƙata ta taso. Shimfiɗar tsarin shugaban ƙasa mai cikon iko, ƙirƙiro muƙamin mataimakiyar shugaban ƙasa ƙarƙashin tsarin riƙon ƙwarya domin tabbatar da cewa wannan tsarin ya cimma gaci. Yin afuwa ga waɗanda suka yi juyin mulki shekara ta 2023 watan Yuli yana kwana 26, duk da wanda ke da hannu ko taimakawa wajen aiwatar da shi a wannan mako. Daina amfani da takardun kuɗin sefa tare da ƙirƙiro daina da ƙarfin tattalin arzikin Nijar zai kasance a nan gaba. Rage yawan jam'iyyun siyasa domin dawo da adadinsu zuwa biyu ko kuma uku. Samarwa da kyakkyawan tsarin gudanar da zaɓe mai inganci a nan zuwa gaba. Bayar da kariya da doka ga tsirarun ƙabilu da tsirarun addinai a cikin ƙasar. Tabbatar da an yaƙi rashawa domin kare dukiyar ƙasa da kuma al'umma baki ɗaya a cikin ƙasar. Zartar da hukuncin kisa ga wanda aka tabbatar da laifukansu a kan hakan. Ƙara adadin ofisoshin jakadancin Nijar a ƙasashen duniya baki ɗaya.